Kaso 62 cikin 100 na matan da ke kwana da tashi da raɗaɗin talauci a duk faɗin duniya suna yankin yammacin Afirka. A Najeriya, inda waɗannan mata suke da tasiri a jefa zaɓe, a halin yanzu me suke ciki? Malama Hajara Muhammad na sai da fura da nono a birnin Kano.
Saboda a zahirin gaskiya, ni a rayuwata ke ga yanzu ina da shekara 66, ba mu taɓa ganin masifa ba irin wannan. A zance na gaskiya. Yanzu kwanan nan roba 7,500 muka saye ta, sai da 1,500 ba su dawo ba.
Malama Fatima Alhaji Audu Dawanau ita kuma kuli-kuli da mai take sayarwa.
Yanzu wannan shekara, sabida tsadan man nan na man mota da aka yi. Yawwa, idan yaran namu suka je, kin ga zai tashi a tsada komai. Yanayin cinikin yanzu yanda ake yi, ana tafi da shi ne dai haka dai, bisa ƙoƙari, bisa dai kuma taimakawa juna da juna da 'yan sayan da masu yi.
Ai ni yanzu a nan cikin gari nake. Me yasa? Ina zaune da yara na marayu ne da ubansu ya rasu, uwan ma ta rasu.
To waɗannan ma kenan da suke da abin yi, sannan akwai miliyoyin su waɗanda ba su ma da abin da za su ci za su sha balle sana'a. To waɗanda kuma suke da hali kuma fa?
Yeah.
Hajiya Zainab Bashir a cikin birnin Kano ita atamfofi da lesuna take sayarwa.
Ai abin da za mu fara cewa dai a cikin wannan magana, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda abu ne wanda ya zo inda ka san irin kamar wani ya zo haka, abin unexpected, a lokaci ɗaya abin ya canza kamar mafarki zan ce. Saboda abu ne kana kamar kana gudu ne, yanayin situation ɗin kamar ana dawo da kai baya. Saboda sai idan ka zo ka siyo kaya kana murna ka kasa, sai ka ga cewa kwata-kwata idan ka tashi da kuɗin da ribar sai ka yi ƙari a kai. Saboda kuɗin yadda ya tashi lokaci ɗaya, abin ya fi ƙarfin hankalin mutane.
To wai masu sayarwa kenan, bare masu saye. Sannan waɗanda suke sayan ai suna ma da wani abu. To miliyoyin da kuma ba su da komai fa. Ba cewa na yi a baka taliya ka jefa mutum ƙuri'a daidai ne ba. Amma idan kana cikin wannan baƙin talauci da tashin hankali, me yasa ba za ka karɓa ba? Me ma ka sani? Shi yasa babbar tambaya na ita ce, me shugabanni za su yi domin rage wa mata raɗaɗin talauci da kuma tabbatarwa sun san 'yancin kansu, sun haƙƙin kansu, domin a samu ci gaban tattalin arziki da al'umma a nan gaba?